Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
To mai sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Da Wana Dace, wallafar Khadija A. Kyauta, matan Mustapha Abubakar Ibrahim. Idan kuma za ku iya tunawa, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Suhaila take cewa, "Haba Anti Salima, ya kamata ki taya ni murnar wannan rana a gare ni, kar ki manta, kin jima kina sheganta ni, kin kira ni aljana, kin kira ni mayya, kin kira ni ‘'yar kwararo, ‘'yar tsakiyar tasha. Sai gashi a yau na tako da iyayena masu girma da martaba a idan duniya har garin Kano. Kamata yayi ki nemi tuba a wajena, ba wai mu tashi a inda muka tsaya ba." Cikin jin zafin kalaman Suhaila, Salima ta ɗago a fusace da niyyar mayarwa da Suhaila zafafan kalamanta, amma sai idan ta yi karaf a cikin na Fahad. Ya ko doka mata harara, tuni ta shiga taitayinta. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Kalaman mai martaba ne ya nutsar da kowa a wajen, ya shiga kora jawabi akan take haƙƙin ɗan adam da cin zarafinsa, sannan ya ɗora da cewa duk wasu abubuwan da aka yi wa Suhaila a da can baya ya rigaya da ya wuce, sai dai a yanzu ba zai lamunci taɓa masa ya ba. Duk kuma wanda ya gangancin ciwo Suhaila mutunci ko akasin haka, lallai zai sa kafar wando ɗaya tsala da shi, dan da da yanzu ba ɗaya bane ba. Ya juya ya kalli inda mahaifin su Fahad ke zaune, ya ce, "Alhaji Ibrahim, na gode, na gode sosai da irin riƙon da kai wa Suhaila daga tasowarta har kawo yanzu, kuma har gobe Suhaila ‘'yarka ce, hakan ba zai taɓa sauyawa ba. Na bar maka ita duniya da lahira, sannan ina buƙatar yi maka kyauta ba wai dan na saka maka ba, a'a, na yi maka ne domin ka ƙara kan waɗanda kake da su. Don haka na baka gidaje guda biyu a ƙasar Amurka da Masar, sannan akwai kamfanin turare na a Paris na mallaka maka shi, da wani kamfani na a Indiya na ƙera takalma. Na gode sosai Alhaji Ibrahim, sannan Abdallah da kai da Muhammad Fahad, duk na ji irin hidimar da kuka yi da irin san da kuka nuna wa Suhaila. Tabbas bani da masoya da suka wuce ku, na yaba da jarumtar ku, na kuma yi shawara dukkaninku in haɗa zumunci da ku marar ƙarewa. To alhamdulillahi, mun riga mun zauna da iyayenku duk, na ji abubuwan da suke faruwa, na kuma ji daɗin yadda duk aka fahimci juna ba tare da wani ya ji zafin kowa ba. To dama haka rayuwa take, duk abin da kake hasashe bai taɓa zama gaskiya ba. Mun riga mun yanke hukunci na adalci tsakanin waɗannan yara, kuma duk sun amince da haka. Don haka Suhaila za ta auri Abdallah, Nawara kuma za mu aura mata Fahad, Mashakur da Safiya, Nusaiba da Umar Faruk, sai Intisar da Mujahid. Da fatan kowa zai yi mana biyayya ya karɓi zaɓin da aka yi masa hannu biyu domin samun albarkar iyaye da kuma tsira gobe kiyama. Dum kaina yayi tun a kalmar farko da na ji mai martaba ya faɗa da bakinsa, ban kuma ji abin da ya ci gaba da cewa ba. Ni zan auri Abdallah, waye kuma wannan? Ko dai ban ji abin da aka ce bane sosai. Nawara kuma za ta auri Fahad? A'a, me hakan yake nufi ne? Anya ba mafarki nake yi ba? Da sauri na tura hannu na gatsa a bakina da ƙarfi, ƙarar da na sake ita ta janyo hankalin kowa yayo kaina. Da sai ba ta yi maza ta riƙo ni, hawaye yana fita daga cikin idanuwanta, ita ma lamarin ya dake ta. Mai martaba ya tsaya da koro jawabinsa, ganin ina ƙoƙarin fita daga hayyacina, duk hankalin jama'ar wajen ya tashi, ganin lokaci guda na zamo kamar wata zarariya. Sai doka kaina nake a jikin kujera ina faman ihu, da tsammani na mafarki nake yi, ina ƙoƙarin farkawa ne.
Lokaci guda na ji numfashi na yayi sama cak, na daina fahimtar komai, na kuma ji komai ya ɗauke min daga rayuwa. Haba, sai ruɗanin jama'ar wajen ta nunku. Rabin jama'ar wajen sun san hakan zai iya faruwa da Suhailar. Kafi ‘'yan gidan su Fahad sun gigita da sauyawar lamarin, in ka cire Fahad ɗin da Alhaji da kuma Hajiya. Dan shi Fahad tashi kawai cikin azama ya bar falon, da AMD ya haɗa kai da gwiwa kawai, sai gani aka ya ɓingire a wajen ya faɗi ɗif ba numfashi. Habawa, nan fa aka shiga ‘'yan koke-koke ba tare da ɓata lokaci ba, aka yi azamar fita da su asibiti. Aka bar sauran jama'a cikin jimamin abin da ya faru. A can a asibiti kuwa, ana kai su aka shiga ba su taimakon gaggawa, ana ta ƙoƙarin dawo da numfashinsu. Shi ko Fahad, ko da ya fita gidansa ya nufa, yana zuwa ya zube akan kujera yana fitar da shekar kuka, tabbas sai yau ya san ya bar Suhaila har abada. Babu abin da ya kai rabuwa da masoyi ɗaci a rayuwa, ya san haka kuma za ta iya faruwa da Suhaila. Allah sarki Suhaila, tabbas kina so na kamar ranki. Ya Allah ka kawo min agaji kar zuciyata ta buga. Yana faɗi, yana gunjin kuka kamar yaro ɗan goyi, wanda sautinsa yana fita sosai. Salima ta shigo fankan fankan da ita, tana faman huci, ita ma kukan take yi tamkar ranta zai fita, ta tsaya a kan shi cikin shekar kuka. Kuka take yi tana cewa, tabbas Fahad kana da sa'a a rayuwarka, wato ka rabu da Suhaila an baka Nawara ko? Ai ban ga amfanin kukan da kake yi ba, domin ko babu wani bambanci tsakanin Suhaila da Nawara. Allah ya kamata ka yi wa godiya tunda ya cika maka burin mallakar ya mace tamkar Suhaila. Fahad, ni ya kamata ne kuka ba kai ba. Duk burina ya ta'allaka ne akan kar Allah ya sa Suhaila ta aure ka ko ta zama matarka. Na faɗa wa Allah, na bi malamai, na bi bokaye dan cikar wannan buri nawa. Amma kai tona sai gashi Allah ya amsa roƙona amma bai cika min burina ba. Sai Allah ya haɗa ka da abin da ya fi alkhairi a rayuwarka. Wallahi ina tsoro, ina shakka, ina fargabar aurenka da Nawara, don ko shakka bana yi na san zaka so Nawara so mai tsanani wanda baka taɓa yi wa Suhaila ba. Wayyo Allah, na shiga uku ne Salima, ya zan yi da rayuwata? Wallahi gwanda ganin ranar mutuwata da ganin baƙin auren da zaka yi. Ta faɗa akan kujera tana buga kanta tana wani irin kuka tamkar ranta zai fita. Haushin kalaman da ta faɗi da kukan da take yi ne ya ishe shi, ya tashi da azama ya fice daga cikin gidan, da in ya zauna komai na iya faruwa. Yana fita ya keɓe kanshi a cikin gidan gonar shi, tunaninsa ya yi zurfi, yana tuno tun daga farkon haɗuwarsu da Suhaila a makaranta har kawo rabuwarsa a yanzu. Ya zauna ya kuka, ya yi kuka tamkar ransa zai fita, a hankali kuma ya dinga jin wani sanyi yana ziyartar zuciyarsa, wata irin nutsuwa tana kawo masa tallafi. Annashuwa kuma ta lulluɓe shi lokaci guda ya ji wata irin ƙaunar Nawara na shiga cikin ransa, da ya yi hasashen ganin Suhaila sai Nawara ta ziyarci ƙwayar idonsa. Nan take tunaninsa ya sauya daga kan Suhaila zuwa kan Nawara. Shi kansa ya dinga yin mamakin hakan. Allah kenan mai sauya abu lokaci guda. Ya dinga jin wani irin ɗokin ganin Nawara na kawo masa farmaki. Ya lumshe idanuwansa ya ɗaga kansa sama, yana son tuno rayuwarsu da Suhaila. Amma ya kasa, Nawara ce kawai ke shawagi a cikin ƙwayar idanuwansa. Tafiyarta, maganarta, murmushinta, kawo kallonta duk irin na Suhaila ne. Tabbas, na yi wa Allah godiya da yadda ya bani Nawara a matsayin Suhaila. Ta ɓangaren sauran mahaɗa auren ma babu wanda ya kai da zaɓin iyayen nasu, kowa ya yaba da ɗan uwansa, kuma ɗan uwan rayuwarsa da aka zaɓa masa. Don haka yadda aka tsara bikin bai sauya ba, duk da ragowar masoyan biyu na can a gadon asibiti, kwata-kwata, mako 4 aka sa don gudanar da yin bikin. Hankalin kowa ya kasa kwanciya saboda halin da Suhaila da AMD suke ciki, duk da an samu nasarar dawowar numfashinsu, amma Suhaila ta ƙi dawowa hayyacinta. Gwanda ma AMD da ya farfaɗo ya fahimci duk jama'ar da ke kansa, amma har yayi magana ya ce, ina Suhaila, abin da yake cewa kenan. Likitan ya buƙaci su tafi don ya samu hutu, don haka ya sake masa allura ya koma bacci. Su ko iyayen babu wanda ya ƙara da lamarin ciwon nasu, sun dai san dole hakan ta kasance da Suhaila, tunda tun farko ta gina rayuwarta ne da san Fahad. Shi ko AMD shaƙuwa ce kawai a tsakaninsu. Kwanan su biya asibiti sannan aka ba su sallama, amma har kawo yanzu Suhaila bata bar yawan kukan da take yi ba. Lokaci guda ta fita daga hayyacinta, ta yi wata irin rama da bushewar jiki. Shi ko AMD ya yi kalau da shi.
Sai dai fargabar halin da Suhaila take ciki ne ya fi damunsa a yanzu, yana gano zallar ƙinsa a cikin idanuwanta. Ashe dama tun da shi kaɗai yake aukansa ba tare da Suhaila ta sani ba, dama ya san tuni ta miƙa zuciyarta ga waninsa. Shi kam rayuwarsa ta zo ƙarshe muddin Suhaila ta ƙi amincewa da shi. Daga bayan shi ya ji an dafo kafaɗinsa, da sauri ya juya, Fahad ne ke tsaye a bayansa, ya zagayo a gabansa ya zauna yana fuskantar AMD ya ce, "Ya jikin naka?" AMD ya ce, "Jiki dai alhamdulillah." Fahad ya ce, "To Allah ya ƙara sauƙi, dama na zo ne ina son in yi wata magana da kai." AMD ya ce, "Ba matsala, ina sauraron ka." Ya ce, "Dama akan matsalar ka da Suhaila ya sa zan nusar da kai wasu abubuwa." AMD ya bi shi da kallo, bai ce masa komai ba. Fahad ya ci gaba da cewa, "Ina son in koya maka yadda ake nuna jarumta akan soyayya, ba wai ana biyo zuciya ne ta yi duk abin da take so ba. Ina so ka ɗauke Suhaila daga ranka tsawon wata guda masu zuwa." AMD ya kuma gyara zama yana duban shi. Fahad ya murmushi ya ce, "Har na sa zuciyarka ta buga ko? Ai dama na san kai rago ne akan Suhaila. Hikimar abin da na sa za ka yi shine zai amfane ka har ƙarshen rayuwarka. Ka ɗauke lamarinta daga kanka, ganin ka ma ya gagara a wajenta. Idan magana ta haɗa ku ta waya, ka rage azarbaɓi da son ganinta a cikin maganar ku. Idan ka aikata hakan, za ka yi min godiya nan gaba kaɗan." AMD ya ce, "To na gode, na san ka akwai ka da hikima. Na san kuma ba za ka taɓa faɗa min abin da zai cutar da ni ba. Sai dai aikin da ka sa ni akwai shi da wahala a wajena." Ba ya sake murmushi ya ce, "Haka nan za ka haƙura, don saboda cikar burinka na kama zuciyar Suhaila." A can ɗaya ɓangaren kuma, a cikin ɗakin akwai Gwaggo da Ummu, sai Hajiyar su Fahad sun tasa na gaba, kowa da abin da yake faɗa min akan karɓar AMD a matsayin miji. Kuka nake yi wurjanjan ina faɗin, tabbas rayuwata ta zo ƙarshe inda aka ce an raba ni da Fahad. Kun san ku yadda muke son juna ni da shi? Dan Allah ku tallafa wa rayuwata, ku tallafa mata ta inganta. Gwaggo ta ce, "Ba za ki taɓa fahimtar waye babana a wajenki ba, da har kike kiran ba san ki yake yi ba, kuma bai taɓa faɗa miki hakan ba. To bari ki ji labarin babana akan san ki da yake yi." Nan Gwaggo ta kwashe komai ta faɗa mata, na dinga bin gwaggon da wani irin kallo mai cike da firgici. Bai kyauta a zuciyata ta ƙaryata tsohuwar mace kamar wannan ba. Amma lamarin labarin nata ya yi shige da almara, duk suka zuba min ido, bakina na rawa na kasa cewa da su komai. Kaina ya shiga sara mini, na riƙe shi da hannu biyu ina girgiza shi da ƙarfi. Fahad ya sallama ya shigo gidan ya tsugunna ya gaishe su tare da tambayar siya mai jiki. Suka amsa masa jikinta dai da sauƙi. Sannan ɗaya bayan ɗaya suka fice daga cikin ɗakin. Har yanzu ban ɗago ba balle kuma in saki kaina da nake ji kamar zai rabe gida biyu. Wata irin kunya da tausayin ankul suka yi min rubdugu, ya taso ya zauna a gefen gadon da nake. Haka kawai ya ji duk wata jarumta tashi da dakiya da ɗaukar abin ba komai ba ya karye. Yana jin zuciyarsa kamar ta fasa ƙirjinsa ta fito. "Suhaila," ya furta can ƙasan maƙoshinsa, Allah baya kuskure. "Suhaila, ina son ki, dole zan bar ki, babu yadda za mu yi da tsarin Ubangiji. Idan da ya so ma, sai ya kashe ɗaya daga cikinmu yadda ba za mu sake ganin juna ba. Kenan Suhaila, na yarda da abin da ba zan kuma tsintar irinsa a rayuwata ba. Suhaila, na tafka babbar asara wacce arziki ba zai taɓa mayar min da ita ba har ƙarshen rayuwata. Suhaila, ya kamata ki amshi wanda aka sa miki rana da shi. Na amince miki da ki so wani na, domin ku farin cikin ki shine nawa. Suhaila, na san baki guje ni ba, kuma baki kyamace ni ba. Kaddara ce za ta raba mu, domin kuwa na san mun rabu muna son junanmu. Amma ina fatan raina da naki a aljanna za mu tashi a cikin inuwa ɗaya." Sannan sai ya shiru yana mai jan numfashi, ƙirjinsa yana suya. Wasu hawaye masu ɗumi suka dinga fita daga cikin idanuwansa. Muryarsa ta fara sauyawa ya ci gaba da cewa, "Ina son ki ci gaba da suna Suhaila har iya tsawon rayuwarki. Soyayyar da zaki yi min kuwa in ji daɗinta duniya da lahira ita ce ta bin mijinki sau da ƙafa. Kar ki sake ki yi abin da zai san lallai ba kya ƙaunarsa. Ki yi masa biyayya gwargwadon iyawarki, ki ji kansa, ki tausaya masa, domin shi ma abin tausayi ne akan lalurar so. Ya fi mu shiga ruɗanin so, ya fi mu sanin wahalarsa da zafinsa. Ya tsallake siraɗin da duk masoya in sun shiga ba sa iya fitowa. Suhaila. Wallahi Abdallah ya fi dacewa da ke, domin ko ya fi ni sanki. Ki riƙe masoyinki, ki guji maƙiyinki Suhaila. Ita dama rayuwa haka ta gada, wata rana ta sa ka dariya, Wata rana ta saka kuka. Suhaila irin ta muƙaddarar kenan. Kuka ya ci ƙarfinsa, sannan ya shiru yana rarrashin kansa. Ban san me zan ce ba, na rasa abin da yake min daɗi. Wai dama haka bawa yake kasancewa ne kullum, baya rabo da ƙaddara mai kyau da mara kyau? Na ji hawaye yana son fito min, idona ya kama zugi, ƙirjina ya ɗauki zafi, ƙwalƙwalwata ta nemi cunkushewa, bakina a bushe na ce, "Uncle, tabbas na san a yau ba ni da gata, haka dama ciwon so yake, lalle ya yi min kamun da ba zai bar ni ba sai ya kai ni ga kushewa. Uncle, me jin daɗin rayuwa in zuciya ta rasa abu da take so? Ka faɗa min me zan yi da rayuwata ta gaba alhalin babu kai a ciki? Tabbas ba ni da sa'a, zuciyata kuma ta yi giɓin da babu wanda zai iya cike min shi. Uncle, kana kallo za a raba mu, ina alƙawarin da muka yi wa juna? Na ce fa zan haifa maka ‘'ya'ya kyawawa kamar ni. Dan Allah ka ce da ni ba gaske ba ne, mafarki ne hakan yake faruwa. Uncle, in babu kai na yi sallama da farin ciki, ina buƙatar ka a kusa da ni a rayuwata." Sai lokacin na samu hawayen takaici suka zubo min. Da sauri ya tashi ya fice yana gogar idanuwansa. Ni kam na zame a nan na ci gaba da rusa kuka ba ji ba gani. Sai bata shigo tana rarrashi na, ita ma kukan take yi. Washe gari kuma sa'an Bilkisu duk suka yi shirin tafiya, amma sai da suka samu keɓewa da alhajin sa akan maganar aurensa da zai yi. A can saman bene suka same shi. Bayan kowa ya faɗi ƙudurinsa akan rashin goyon bayansa ga wannan aure, sai suka zuba masa idanu suna jiran ya ce wani abu. Ya yi gyaran murya cikin murmushi ya ce, "Ku yi haƙuri yarana, ni ma haka nan auren ya zo min ba don raina yana so ba. Na kuma rasa yadda zan yi in ce na fasa. Ku kwantar da hankalinku, in Allah ya yarda alkhairi ne a cikin auren. Ku dai ku ci gaba da yin addu'a Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Don kuwa sati mai zuwa ne ɗaurin auren, kun ga ai ba zan ce na fasa ba. Zuciyata ma ba za ta iya yin hakan ba, ina fatan ƙarin auren nawa ba zai taɓa ran kowa a cikin ku ba. Ya musu nasiha sosai sannan suka yi sallama da shi, amma fa sun ɗauki aniyar ruguza auren nan nasa ko ta halin yaya. Iya da Saude kuwa sun yi matuƙar shiga ruɗuwa kan bayyanar Suhaila da kuma irin nasarorin da ta samu a cikin rayuwarta, a ciki har da gano mahaifanta da ta yi, ashe ta ɗin ma ba a bar banza ba ce ba. Suka yi mata riƙon sakainar kashi, ashe Suhaila wata alfarma ce da buɗin arziki ga duk mutumin da ya kyautata wa rayuwarta, kai co da mugun ƙulli da zuciya ta dinga saƙa min ina cutar 'yar mutane. Da na yi mata riƙon gaskiya har kawo yanzu, da tuni Allah ya wa katangar arziki da tubalin dukiya irin wacce aka gwangwaje Alhaji da ita. Saude kuka take yi wurjanjan tana faɗin, "Iya, ake kika ja min asarar 'yar uwata da nai tun farko na tsana mugun ƙudurinki akan Suhaila, to ai gashi nan kin yi wa kanki asarar dubban dukiya saboda wata manufarki ta ƙin tsoron Allah. Wallahi iya kin cuce mu, da tuni muna da gida a Amerika. Wayyo, ni kan ban yi sa'ar uwa ba, a komai asara kike jawo mana, babu riba a rayuwarmu, babu komai a ranki sai tsabar son kanki. Yanzu gashi nan kin janyo min asara kala kala, ba da wani ci gaba, ko Fahad ɗin ma yafi ƙarfi na, tun da gashi nan har an bashi wata matar auren." Ya ita ma hawayen take matsa, babu abin da take hangowa sai gidan nan na Amerika, daɗinta ma Alhaji zai zama mallakinta, ta san ko ta yaya, ko ya ta haura zuwa ƙasar waje, ai ruwa ta sha. Ta katse Saude da cewa, "Ke kike haukanki Saude, mu ma fa zaman Amurkan nan ya kama mu nan ba da jimawa ba, ki ma daina kuka ki share hawayenki." A fusace Saude ta gallawa iya harara tana cewa, "Idan an kai ni Amerika za a bani Fahad in aura ne? Ni fa yanzu babu komai a gabana da ya wuce in ga na zamo amaryar Fahad, kuma tunda bani da rabon Fahad, ke ma in Allah ya yarda ba za ki aure Alhajin ba, da yardar Ubangiji, in sai maganar auren nan ta wargaje. Amin, amin ya Allah," aka faɗa daga bayansu. A firgice suka juyo, Gwaggo Hauwa ce da Salima sama da mintuna 30 suna ƙofar ɗakin a tsaye, sun gama jin komai suka ƙaraso kansu a fusace. "Allah ya tona asirin ku tsofaffin munafukai. Oh, Allah ya so mu, ashe dama annabi mutane muke zaune da su, to Allah ya fallasa ku kafin cikar burin naku." Nan suka yi musu fata-fata, zagi kala-kala, tamkar za su yi musu doka. Sai da suka yi musu tatas sannan suka yi musu korar kare. Daga ita iyan har Saude babu wadda ta iya cewa uffa. A can ɗaya ɓangaren kuma kaf family ɗin ɗan Waira sun cika da firgicin ganin wani al'amari da ya zo musu na dawowar Alhaji Muhammadu cikin rayuwarsu. Jama'a da dama ƙin yarda suka yi ma da sun gan shi, manyan ‘'yan uwansa, wato yayyansa Duk sun hallara a kusa da shi don jinjina wannan al'amari. Bayan an nutsu sai Gwaggo ta fara koro musu jawabi daki-daki, babu wanda labarin bai girgiza a wajen ba. Aka shiga aibata Alhaji Yahuza da tofin alatsi ne, yawa-yawan matan wajen sai da suka fashe da kuka. Nan aka faɗa masa irin lalurar da Alhaji Yahuzan yake ciki sama da shekaru masu yawa. Abinka da jini ɗaya sai ya ji ba daɗi, yana hutawa kuwa zuwa dare ya sanya aka kai shi gidan Alhaji Yahuzan don ganin jikin nasa. Dama tuni labari ya kai musu na dawowar Alhaji Muhammad, don haka suna ganinsa suka razana. Hajiyarsa Salwa ta fashe da kuka tana jinjina baƙin halin irin namijin nata. Haka nan Nazir da Salwa su ma da na sanin fitowa daga tsatsansu suka yi. Alhaji ne ya dinga ba su baki da shi da AMD. Nazir ya yi musu jagora har inda Alhaji Yahuzan yake a kwance. Ba laifi yana samun kulawa, sai dai yara ne ya lalace, ya zama tamkar ba shi ba. Alhaji Muhammad yana ganin sa ya fashe da kuka, to sai ɗan uwan nasa ya kama shi. Bai ji daɗin halin da ya tarar da shi a ciki ba. Ya ce, Allah ya baka lafiya ɗan uwana, na yafe maka, babu komai tsakanina da kai sai alkhairi. Maganganun Alhajin ya tayar da Alhaji Yahuza da ke kwance yana bacci cikin firgici ya miƙe zaune yana duban Alhaji Muhammad. Alhajin ya ƙarasa yana riƙo hannayensa ya ce, Yahuza sannu kaji, ni ne Muhammadu ɗan uwanka, na san ka gane ni ko? Alhaji Yahuza ya wata irin zabura ya ce, Muhammadu kai ne? Alhaji Muhammad ya ce, ni ne ɗan uwana, ashe kana magana? Haba. Sai Alhaji Yahuza ya wata irin girgiza ya ƙwalla ƙara ya kife a wajen. Alhaji Muhammad ya firgita cewa yake, ku kama shi mu tafi asibiti. Da sauri suka kinkime shi cikin mota suka nufi asibiti da shi. Ko da suka isa asibiti tuni likitoci suka fara aiki a kan shi, amma har wayewar gari ba su ciwo kan matsalar ba. Kwanansa biya asibiti ya ce gagarin kuna, ya koma ga mahalicinsa. Mutuwar ta taɓa ran Alhaji Muhammad matuƙa, inda aka yi jana'iza aka binne shi. Biki ya tashi ga dangadan, an shiga harkokin biki kala-kala, tuni aka soma gyaran amarya. Duk ‘'yan matan tuni sun jima da fahimtar junansu da angwayensu, suna kuma aiwatar da soyayya mai tsafta in ka cire Suhaila da nata angon da bata san a wani hali yake ba. Dan tun ranar da aka yi taron rabonta da shi, ba ta kuma fatan ganin nasa. Duk amare suna cikin walwala amma ban da ita. Dan komai gyaran jiki da aka turo tun daga ƙasar Indiya, amma ƙini ne Suhaila ta ƙi yarda da ya gyara mata jikinta. A cewarta auren soyayya ake wa wannan hidimar. Abinda Suhailar take yi ya damu ummanta, san ba ta son ɓacin ran ‘'yar tata, dole ta sa take ɗauke kanta akan lamarin nata. Babu yadda bata yi ba a yi mata gyaran jikin, amma ta ƙeƙashe ƙasa ta ƙiya. Cikin damuwa take sanar da ‘'yar uwar tata, wato mahaifiyar AMD, ita kuwa sai take nusar da ita akan tarba da ita. Ita ma za ta zo yau, yaro ne sai an be shi a hankali. To zuwan ummin AMD ya sa dole Suhaila ta miƙa kai aka yi mata gyaran. A can ɗaya ɓangaren kuma Alhaji ba ta shirye-shiryen auren yara yake ba, ta nasa auren yake yi. Daga shi sai iya suke budurinsu, na zuciyar iya ta yi wasai, tana fargabar Allah ya sa kar Alhaji ya ce ya fasa. Domin tana tunanin makircin su Gwaggwa Hauwa kan abin, to gashi ya fara tunkara ta da maganar, sai ta yarda da aikin malamin ta yafi nasu. To duk sun tsara yadda abin zai kasance ta ɓangaren gurin zama, sai da ya ba ta zaɓin ra'ayinta, ta ce ta fi son ya ware mata nata gidan daban, ba ta son haɗakar nan. Nan take bi umarninta ya ce akwai wani gida nasa a sabuwar gandu, ya ishe ta ta zauna. Murna ta cika ta, ta shiga yi masa godiya kamar gaske. Hajiya ta ƙetare su suna zaune a falo suna tattaunawar tasu. A ranta take cewa, ikon Allah, a zo har gida a ƙwace maka miji, a kuma dinga yi maka zancen auren a falon naka. Har ta gifta sai Alhaji ya kirawo ta, ta nemi guri ta zauna, ya shiga faɗa mata abin da suka tsara. Hajiya ta ce, to ai ba komai, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ya ce, gobe in an sauko daga masallaci za a ɗaura auren. Hajiya ta ji wani irin dum, amma sai ta yi ƙoƙari ta ce, Allah ya nuna mana lokacin. Ta miƙe ta bar musu gurin.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Dala muryar zamani.
Kuma sauraro za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya domin jin yadda za ta kasance. Kafin wannan lokacin, a madadin shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu Nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.